Ƙasar Amurka ta yi luguden wuta a kan Iran da sanyin safiyar ranar Alhamis ɗin nan, inda ta kai wasu munanan hare-hare a wasu muhimman wurare da ke arewacin ƙasar. Hakanan dakarun na Amurka sun yi ɓarin wuta a kan wani jirgin ruwa da take zargin shi da ƙoƙarin kutse a shingen na jiragen ruwan da suka dasa a kewayen mashigar Hormuz. Mu kasance tare da ku har ƙarshen bidiyon na masu kallon mu. Kada ku manta, idan wannan shine karon farko na kawo mana ziyara wannan shafi na mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. Mu shiga kundin rahotannin tare da masu kallon mu. Bayanan harin da Amurka ta ƙaddamar a kan Iran. Tehran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi a sansanoninta na Bahrain da Kuwait kafin wayewar gari. Ɓarkewar waɗannan hare-haren da ƙasashen biyu suka ci gaba da yi a kan juna shi ne ya kawo ƙarshen yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da suka cimmawa, wadda ya yi mummunan illa ga yankin na Gabas ta Tsakiya, musamman kan hada-hada da kai-komo da aka saba yi ta mashigar Hormuz. Sannan mahukunta Iran sun bayyana cewa an samu aƙalla mutane 35 da suka mutu tare da wasu 300 da suka jigata a sakamakon harin da Amurka ta kai ƙasar. Tehran ɗin dai ta fara rufe mashigar Hormuz ɗin da ke da tsari wajen hanyar jigilar mai da sauran kayayyakin ne sakamakon harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kanta ne. Matakin da ya sa farashin mai da taki da sauran kayayyaki suka yi tashin gwauron zabi fiye da yadda ake tsammani a yankin, wanda hauhawar farashin ya kasance babban ƙalubale ga shugaban Amurka Donald Trump da jam'iyyarsa wadda ke ƙoƙarin ci gaba da samun ƙarfin faɗa a ji a majalisar dokokin ƙasar a zaɓen da za a yi a watan Nuwamban wannan shekara. Sai dai Washington ta yi fama wajen fafutukar sake buɗe mashigar ruwan na mashigar Hormuz, wadda sanadin hakan ya sa shugaban Amurka ya sake kakkaɓe shingen a kan jiragen a ranar Laraban nan. A yayin da kakakin majalisar dokokin Iran kuma babban mai shiga tsakani Muhammad ya ce Iran ta ɗaure fuskarta duk wata fatawa irin ta soji in har Amurka ta gaza cimmawa da sharuɗan yarjejeniyar wucin gadi da suka cimmawa. Kana rundunar sojojin juyin juya hali ta Iran ta yi barazanar dakatar da fitar da makamashi ga Gabas ta Tsakiya a sanadiyyar toshe mashigar Hormuz. A wani sabon rahoton za ku ji cewa hukumar shari'a ta jamhuriyar Nijar ta wanke tare da sakin 'yan jaridu biyu, Yusuf Sariba da Umar Kani, bayan shafe kusan watanni 8 a tsare a gidan yari. An kama su ne a watan Nuwamban 2025 saboda zargin yaɗa wata takardar gayyata ta babban taron manema labarai a dandalin sada zumunta. Wata ƙungiya da gwamnatin soja ta kafa domin tattara kuɗaɗen tallafi ce ta shirya shi. Mahukuntan sun zarge su da laifin amfani da dokar yanar gizo wajen yaɗa takardun da za su iya tayar da tarzoma. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, alƙalin kotun ya sallame su bayan an wanke su daga zargin da ake yi musu. Sai dai akwai abokinsu na gidan rediyo da talabijin wanda ke ci gaba da kasancewa a tsare.